An dai ɗauki tsawon lokaci 'yan Najeriya na sanya alamar tambaya kan ko ina dalilin da ya sanya akan ga kusufin jami'an Hisba a manyan taruka na manyan gida, waɗanda suka yi kamanceceniya da na yaku bayi da ake yi kuma Hisba su tarwatsa. Alal misali, marasa galihu kan shirya taron su cikin sirri, amma hukumar Hisba kan yi amfani da ƙwarewa wajen ganowa tare da kai su mame. Amma ga wasu masu dama a hannunsu kuwa kan shirya nasu taron ne a fili sannan su shelanta, amma ko kaɗan ba a jiyo ɗuriyar hukumar Hisba. Wataƙila kuma irin wannan ne ya sanya masu fafutuka irin su Abubakar Ibrahim Gwamnati ke cewa akwai alamar tambaya.
Alhamdulillah, ita Hizba aikin da take ni a fahimta ta daidai take yi, saboda dama ai Hizba dan talaka aka kafa ta, ba dan masu kuɗi ba. Mai kuɗi yana da ikon yayi abin da iga dama a ƙasar nan da mai mulki ba wanda zai kula shi.
To amma ko ina hanzarin hukumar Hisba game da wannan zargi? Dr. Ali Musa Aliyu Kibiya shine babban daraktan hukumar na jiha. An kuma tambaye shi kan zargin hukumar na kau da kai kan wasu ayyukan shugabanni da 'ya'yansu ko kuma masu hannu da shuni.
Kai abin da iwa jaba a matsayinka na mai da'awa, bi usulubi, ka bi salo-salo. Akwai irin da'awar da zan yi wa mutanen da zan gansu, wato normal mutane, mutane waɗanda za ka iya cewa ko a ina za ka iya haɗu da su kai musu magana. Akwai da'awar da za ka yi wa shugabanni. Shi shugabanci addinin musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Mutane ne suka saboda kamar wani abu na dimokuraɗiyya ya shige mu, mun manta da me shugabanci. Shugabanci addini babban al'amari ne. So da haka addini nasiha ne ga kowa, sai dai nasihar akwai salo-salo irin wanda za ka yi wa gama garin mutane, akwai salo irin wanda za ka yi wa shugaba.
Duk da wannan hanzari na hukumar ta Hisba, malamai irin su Alaramma Tukur Ladan, shugaban ƙungiyar alarammomi ta Arewacin Najeriya, ya ce da sake, domin babun da'awa bisa hikima abu ne na kowa da kowa, kuma babu wanda Ubangiji zai rarrabe sai wanda ya fi shi tsoronsa.
Ana yin ha babba ha ƙarami gaskiya. Za ga gidajen marasa hali, za ga 'yan Hisba loko-loko suna zuwa, amma sai gidan masu kuɗi, masu mulki, sai ga ana ta wannan baɗala ƙiri-ƙiri, kowa na gani, amma ba su isa je wurin nan ba. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ku zama masu adalci, duk ɗaya ne, duk da musulmi duk ɗaya ne. A ce sai a je wajen wannan a takura masu, a ƙi zuwa wajen wannan.
Ga masana dokar ƙasa irin su Barista Abba Hikima Fagge, lauya mai fafutukar kare haƙƙin al'umma, ya ce matakin Hisba na bambanta ɗaukar mataki abu ne da ya saɓa da dokar ƙasa.
Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan muna na fahimta ne ga dokokin wannan ƙasa tamu. Idan muka duba sashi na 17, ƙaramin sashi na 1 da ƙaramin sashi na 2, abin da ke cewa shine duka 'yan Najeriya, regardless of their position, ba tare da duba da la'akari da mukaminsu ba, daidai suke a gaban doka. Saboda haka suna da duties da obligation da right iri guda. Abin da ake neman Mr. A yayi, shi ake neman Mr. B yayi. Saboda haka dan mutum ya samu abin duniya ko abin hannu fiye da wani, bai sa ya fi shi zama ɗan adam ba, bai sa ya fi shi cancanta ya bi doka ko ya ƙi bin doka ba.
Barista Abba Hikima Fagge ya ce nau'ikan mutane huɗu ne kaɗai dokar ƙasa ta sanya musu silken kariya har sai sun sauka daga mulki, wato shugaban ƙasa da mataimakinsa ko kuma gwamna da mataimakinsa. A shekarar 2003 ne gwamnatin Kano ta kafa hukumar Hisba domin lura tare da tabbatar da cewa ana bin dokokin shari'a, amma hukumar ba ta da hurumin zartarwa ko yin hukunci. Sauran ayyukan Hisba sun haɗa da yin wa'azi da sasanta jama'a idan an samu saɓani. A lokuta da dama dai jagororin hukumar ta Hisba sun sha nanata fatan su na gwamnatin jiha ta yi duba domin amincewa da sake gyaran kundin dokar da ta kafa hukumar, amma har yanzu gwamnati bata amince ba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.